Yun ba Sardauna ne yanzu ya dawo duniya ba zai kira ni taron haɗa kan arewa. Arewa kada Allah ya sa ta haɗu. Uwa ta ce arewa, balle ka ce in ta haɗu na zauna lafiya. Ai yanzu Sardauna ne kawai ne zai dawo duniya in ya kira.
Yanzu kamata ku haɗa kai, gwamnonin arewa da kuma shugabannin arewa, ku samo wa arewacin Najeriya mafita.
Bro, it's too late to cry. It's too late for now. It's too late to cry. Because when
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Young Alhaji Chidubem ya yi wa Abis Fulani zazzafan martani kan maganar da Abis Fulani ya yi kan dokar haraji da aka yi ta gwamnatin Bola Tinubu. Inda Abis Fulani ya bayyana cewa ya kamata gwamnonin Arewa su tashi tsaye a samu yadda za a yi a dinga samun source of income, wato hanyar kuɗin shiga, da sauran wasu maganganu da yi da ayyukan da ya kamata a ƙarisawa yankin Arewa gaba ɗaya. Ga dai faifan bidiyon ku gani.
Ce za a saka ta. Yanzu kamata ku haɗa kai, gwamnonin arewa da kuma shugabannin arewa, ku samo wa arewacin Najeriya mafita. Misali, project ɗin janyo ruwa teku daga Lagos a shigo da shi arewacin Najeriya. Wanda in dai an janyo tekun arewacin Najeriya, ko a ina ta tsaya, kuɗin da 'yan kasuwanni suke biya, alal misali a ɗauko musu kaya daga Lagos zuwa Kano, zai ragu. Sannan kuma duk inda aka janyo wannan tashar ta jirgin ruwa ta ƙara safa, za a creating sana'o'i wanda arewacin Najeriya ne. A jawo tekun ta zama tana center a arewacin Najeriya. Na biyu, wannan aikin wutan da ake na Mambila, ku saka Bola Ahmed Tinubu pressure a ƙarasa shi. Na gaba, Bola Ahmed Tinubu ya ware maƙudan kuɗaɗe yayi gada a Lagos za ta connecting ɗin South East ne ko South South ne. Haka ya kamata ya a wani lokacin a saka masa pressure ya zo a ƙarasa Mambila da ke arewacin Najeriya. Na gaba, akwai wannan wajen Kolmani ɗin da ke Bauchi da Gombe ɗin nan.
To daga nan kuma sai Young Alhaji Chidubem ya fito a karo na farko inda ya mayar wa shi Abis Fulani martani, inda ya ce masa ai Abis Fulani is too late, an riga da an makara, don mutuwa Arewa ta riga da ta mutu. Saboda me? Wasu dalilai shi ma da ya bayyana, inda ya ce duk wanda ya fito a yankin Yarbawa ko kuma Inyamurai suna da aƙida, yankin su kaɗai suka sani da 'yan uwansu, wanda kuma a Arewa bamu da wannan. Inda Chidubem ya bada martani, ya bada reference da cewa ai Buhari shekara 8 ya yi, me ya tsinana wa yankin Arewa? Babu, da sauran maganganu dai. Gashi shi ma inda ya bayyana point ɗinsa.
Arewa su samu su gina arewa. Bro, it's too late to cry. It's too late for now. It's too late to cry. Because why did I say that? In ka duba, Tinubu ya so gina Yoruba land ne. An ce Tinubu ya gina jihar Lagos. Yanzu kuma you want to build the whole Yoruba land. Ka duba yanzu, duk manyan 'yan siyasa, duk manyan wani masu office manya manya a ɓangaren siyasa yanzu, yawanci su Yoruba ne. Most of them are Yorubas. You understand? That is good for him because that he loves his people. 'Yan arewa, president 'yan arewa sun zama na sun zo na kan kujerar gwamnati for more than many years. What did they do for North? What North is one of the worst states in terms of security. Shine worst state in terms of security. You understand? Babu inda gurare ɗaya masu samun zaman lafiya a arewa ɓangaren security. An yi president na duk 'yan arewa, duk bawon da ya kawo ni abin da ya kamata. All they go just to care for themselves. Let me just bring this example. For example, ku dubi jihar Lagos. Duk wani gwamnan da ya hau Lagos, wallahi duk wani abin da ya faru, duk wani abin da gwamnatin da yi, wani ya hau ci gaba zai yi akan abin da ya tsaya. Ta jihar ba zai ci gaba. Amma ka dubi Kano. Dubi abin da ke faruwa Kano, wani zai za samu gwamnati yanzu, in ya sauka, in ya gaba ya hau, sai na yunƙurin rushe abin da na da yi, shi ya yi nasa. Gaba ɗaya Kano ya zama wani, imagine the biggest state in North ya dawo kamar wani state yara.
To daga ƙarshe kuma uwa uba Sheikh Albani Zaria kafin ya rasu ya yi wani lakca daidai da wannan rikici da ake fama da shi a halin yanzu, inda Sheikh Albani ya bayyana cewa idan a yanzu haka halin da ake ciki babu wani a arewa da zai kira shi ya zo wai don a tayar da arewa ko kuma a yi wa arewa hidima in ba Sir Ahmadu Bello Sardauna bane ya dawo. Ya ce Sardauna ne kaɗai idan ya dawo daga kabari ko kuma ya dawo daga mutuwa aka ɗaura mai ya dawo raye, to shine kaɗai zai kira shi ya zo shi domin a yi taron arewa. Amma Sheikh Albani Zaria tun a wani lokacin ya ce babu arewa saboda shugabannin arewa ba shugabanni ba ne, ba sa son talakawa, sannan kuma babu abin da suka sani sai kansu.
Yun ba Sardauna ne yanzu ya dawo duniya ba zai kira ni taron haɗa kan arewa. Arewa kada Allah ya sa ta haɗu. Uwa ta ce arewa, balle ka ce in ta haɗu na zauna lafiya. Ai yanzu Sardauna ne kawai ne zai dawo duniya in ya kira ni taron arewan ce to ranka daɗe zan zo. Amma waye arewan ne? Me arewa? Ba irin arewan kenan ba da sarakunan da malaman da suka ci amana ku, suka je suka watsar da ku, su kuma suna can sun zauna lafiya da dangin su. Ku kuma ku ne yan ta'adda. In za a yi passing bill akan terrorism, akan ku za a yi. But the first terrorist su ne yan Niger Delta, amma su a freedom fighters suke. Amma ku kuma fa a yan ta'adda kuke. In za a yi passing bill akan terrorism, akan ku ne. Suwa za su yi supporting? Mutanen ku ne. Saboda haka jama'a musulmi, gaskiya mun gode muku, da limaman juma'a da malamai da masallatan ko ina, mun ji addu'o'in da aka yi, kuma Allah ya nuna mana ƙarfin addu'ar musulmi. Saboda ko kwana 7 ba a yi ba sai ga mutanen da suna ganin sun shirya makirci da sharri, sai ga su suna ɓoye kansu, kowa yana cewa shi ba shi bane. Yace to ai ba ya komai ba. Ƙarfin addu'a kawai ta rikita su, kawai sun rasa yadda za su yi. Saboda haka wallahi jama'a, wannan babban ƙalubale ne akan cewa ya koya mana darasi cewa lallai ne al'ummar musulmi, duk abin da ya same ku, ku fito ku ce za ku yi hayaniya, duk ba ita ce taku ba. Amma ku yi ta gaya wa Allah alƙunutin nan, ku yi ta yi da yara da manya da matan aure da limamai da ladanai, kowa wallahi.
To.
To daga ƙarshe dai muna fata Ubangiji Allah ya bamu yadda za mu yi mu yankin Arewa, domin kuwa matsalolinmu tana gare mu ne. Ba mu da gwamnoni masu ƙaunar mu, masu yin aiki tsakani da Allah. Ba mu da House of Reps, ba mu da sanatoci, kai komai babu. Abubuwan kwata-kwata babu daɗi saboda ganan reference da komai, ganan halin da ake ciki babu. Shi kuma shugaba Bola Tinubu, kar mutane su dinga ganin laifinsa, saboda me? Yana yi wa yankinsa abin da ya dace ne, abin da mu shugabanninmu in sun hau ba sa yi kwata-kwata. To gwara mu bari wanda suke kishin al'ummansu su taimaki nasu, at least dai sun tsira da wani abu, tunda mu bamu da zuciyar taimakawa kanmu da kanmu. Allah ya shirye mu. Kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.